Na farko, ta zo ta janye kalamanta, ta ba wa Hausawa haƙuri. Ta zo ta janye kalamanta. Kuma mai girma gwamna, mu ba ma baƙin ciki da bawa wani kujera don kula da 'yan uwansa da walwalarsu, amma yanda aka bata muna kira mu ma a bamu. Muna da 'yan uwa a garuruwan a Kano, a ƙauyuka, wanda garuruwa shekara 1000, 1500, 800, garuruwan da kafa su garuruwa ne na Hausawa, 3000 ma wani garin suna nan har yanzu tuƙa-tuƙa suke amfani da shi, wasu ruwa sai dai su sha na kwatami. Wallahi tallahi muna da numbers na garuruwan Hausawa a Kano wanda wallahi ba su da makarantar Islamiyya. 'Yan garin ne suke haɗa makaranta, sai a shekara 10 ana gina ta ba a gama ta ba, aji guda biyu. Haka ake yi. Kuma muna da gwamnati, ana da gwamnati, ya kamata a samu mu ma mu kawo wacce za a bawa kujera a matsayin SA da za ta rinka kula da walwala Hausawa, musamman na karkara. Muna ganin in an yi haka shine aka yi mana adalci, shine aka ce ana zaune ɗaya kuma Hausawa da Fulani a ci gaba da zaman lafiya.
Wannan mata ita ce Rukayya Umar Gadon Ƙaya, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkan abin da ya shafi Fulani makiyaya da dangoginsu. Ta yi wani suɓul da baka a wani taro da ta yi da 'yan uwanta Fulani. Ga abin da ta ce.
Na yi aikin jarida ne don in kare martabar asali na. Wallahi duk wanda bai muku ba ranar zaɓe, kada ku zaɓe shi. Wannan bawan Allah wakili ne, ya yi magana ɗan majalisa ya ba da babban riga da waye. Har an san a kai wa limamai babban riga, sannan ba Fulatani ba a san a bashi ba. Shi ba Fulatani baya saka babban riga. Shi ba Fulatani bai iya riƙe miliyan 1 ba. Ba Fulatani shi ya san miliyan 1, shi yake da abin da zai sayar ya karɓi miliyan 1. Kai kada da ka gada a titi, mu muke da arzikin da za mu ci, za mu riƙe miliyan 1, za mu ɗinka babban riga mu saka. Mu muke da kyan fuska da kyan dirin da za mu saka babban riga. Kowa ya san Bafulatani ɗan asali ne. Don haka duk wani ɗan majalisa da bai saurare ku ba, ko ciyaman ɗin da bai saurare ku ba, ranar zaɓe ku sutale ɗan iska.
Waɗannan kalamai nata sun jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, yanda ake ganin ba wani abu bane illa rura wutan ƙabilanci. Kun dai ji da take zuba ruwan habaici, sannan kuma duk lokacin da ka ji Bafulatani ya ce maka kaɗo, to na nufin Bahaushe.
Kai kada da ka gada a titi.
Waɗannan kalamai nata dai da habaice-habaice su suka yi ma Hausawa zafi. Kai wasu ma kira suke ma tun farko ma menene amfanin bai da wannan mukami na mai ba da shawara ko mai taimakawa gwamna akan abin da ya shafi Fulatanci. Alhalin a jiha ce wadda kashi 90, sama da kashi 90 na al'ummarta Hausawa ne. Daga cikin masu wannan tambaya da ƙorafin wannan mukami har da Professor Faruk Farogi, babban profesan nan wanda ya saba sharhi akan al'amura. Bayan ta sha suka akan wannan kalaman nata, ta fito dai ta ce wai an sauya mata magana ne.
Ya yanke min magana a kai. Abin da na faɗa a cikin bidiyo na, wanda na so a ce gaba ɗayansa aka saka, cewa na yi duk waɗanda suke siyasa, masu yin harkar siyasa da ba sa taimakawa mutane, sai lokacin zaɓe ya zo sai su ebo ƙafafuwa su zo su ce za su yaudari mutane ko su ci abinci da su ko su ja su a jiki don suna neman ƙuri'arsu. Na ce waɗannan idan sun zo lokacin zaɓe, Fulani su yi ƙoƙari su sutale su. Na yi misali da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Na ce me yasa Fulani suke ƙaunarsa? Suna ƙaunarsa ne saboda yanda ya ɗauko cikin 'ya'yansu ya yi mana kujera wanda duk Najeriya ne, ko in ce ma ban taɓa ji an yi ba.
Wa kuka fi yawa a duniya? Gaya min yaren da a Najeriya suke da ƙungiya banda yaren Fulani. Menene, wani irin gata ne a ƙasar nan baya Fulani ba? Mulki naku ne. Ba inda shanun Fulani ba sa shiga, birni da ƙauye, kai shanun Fulani har cikin bila wallahi suna yawo. Fulani ne suke da ƙungiyar da Bafulatani zai je gonanka ya kashe ka, a cikin gonanka ya kashe ka fa, ya sassare ka ya kashe ka. Kuma shugabanninsu na wannan tsinannun ƙungiyoyi 'yan ta'adda, Miyetti Allah wata durin uwar 'yan kutumar uba, su je su biya a kwato mutum. Yau ba kai saka zargi Fulani da wani laifi ba, za su sa a garkame ka da ke da dukiyar taki, kutumar durin uwarki. Ya al'umma, muna neman zaman lafiya. Fannin rikicin addinin ku ka yan bura uba ya juju ma juju, rigiman addini, rigima ta kabilanci. Mu Najeriya, ku bar mu as one nation.
To, ni Ƙalubale ne zan jefa ga Rukayya Umar Fage, mataimakiya ta musamman akan harkokin Fulani, akan maganganun da ta yi. Sannan kuma yau ta fito tana wasu maganganu. Ta ce a maganganunta, ta ce an yanke mata magana ne. To ni Shafi'u M Bello ina ƙalubalantar ta, ta zo sai ta gaya mana ko kuma ta yi mana indicating inda aka yanke maganar tata, saboda da Hausa ta yi magana, kuma a cikin jawabin ta dama da ta fara da Fulatanci, ta ce za ta yi da Hausa saboda da yawa wanda suke binta ba sa jin Fulatanci. Sannan min kuma in za a kai ma wani wanda baya jin Fulatanci, ba lalle ba ne a isar masa da saƙon yadda ita ta faɗa. Don haka ya kamata jin waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Sai ta yi da Hausa. To kuma mu Hausawa ne gangaran. Da Hausar ta yi, kuma da Hausar aka ɗauko aka faɗi ga abin da ta faɗa. To don haka ni ina ƙalubalantar ta da ma ire-ire na, ta fito ta muna indicating in inda aka yanke. Ta ce an yanke, cewa ta yi an yanke, to ta fito ta muna indicating in wajen da aka yanke, sai ta fito mana da cikakken bidiyon, sai ta ce ga inda aka yanke mata magana. Sannan min kira zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wannan ganganci ne yayi. Kana mulki a ƙasar Kano, ƙasar Hausawa, kana Bafulatani, Hausawa ba su maka baƙin cikin su ce ba za su zaɓe ka a matsayinka na Bafulatani ba, su kashe kansu su tsaya tsayin daka su zaɓe ka. Amma da ka tashi, saboda ka wulaƙantar Hausawa, baka ɗauke su bakin komai ba, sai ka ɗauko, sai ka nemo cikin danginka kamar yadda kakanninka suka yi a Kano lokacin da suka ɗauke wa Fulani haraji, suka lafta wa al'ummar Hausawa haraji. Ai maimaici kai, kakanninka ma haka suka yi. Sannan min garya manta, shi sar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, cikin kakanninsa ne su suka haddasa basasar Kano da aka kashe al'ummar mutane, al'ummar Hausawa a Kano da yawa akan mulki. Kana mulki a ƙasar Hausa, kuma Hausawa suka tsaya suka zaɓe ka, sannan min kuma ka ɗauko ƙabilanci ka saka. Bahaushe, Hausawa ba su yi baƙin cikin su ce kana matsayinka na Bafulatani ba za su zaɓe ka ba, duk da cewa kai Bafulatani ne, mataimakinka Bafulatani ne, sarkin Kano Bafulatani ne, amma ba su yi baƙin ciki ba, suka baka ƙuri'a, suka tsaya tsayin daka, suka yi ta kamfen har ka kai ga kujerarka. Amma abin da zaka musu shine kai neglecting nasu, ka watsar da su, ka yi watsi da su. Sai ka ɗauko musamman, kai ka san da ƙabilarka kuma kana son ta ci gaba, sai ka naɗa SSA musamman wa ƙabilarka, 'yan ƙabilarka, domin ka rinka samun bayanai a kansu, in tallafi ne na harkar karatu ko kuma ɗaukar aiki, su rinka samu ta wajen mai taimaka maka kai tsaye. Amma Hausawa ka mai da su mutanen banza, ba su san ciwon kansu ba. Don haka mu kiran mu ga al'ummar Hausawan Kano, don su ne aka fi yi ma, aka fi sutalewa tas. Saboda me yasa? Su gabaki ɗaya ba inda aka bar su, daga sarki har gwamna har mataimakin gwamna, gabaki ɗaya ciyamomin mafi akasarin su da su ne. Amma duk da haka kuma ga SSA, ka duba hatta sarakunan ma sai ka ji su suke mulkin, amma duk da haka sai sun naɗa sarkin Fulani. Wannan dan su tabbatar da asabiyar Fulani ne. Kai kuma Bahaushe an mai da kai bagidaji. Har wannan wai za ta fito wai tana ɓaɓatu a ƙasar Kano, a ƙasar Hausawa. Kai in ba an mai da Bahaushe bai san me yake ba, ko shi ma ya mai da kansa bai san me yake ba, akwai wanda ya isa ya zo ƙasar wata ƙabila ya zo ya yi musu irin wannan cin kashin? Duk yanda Bafulatani suke hawa, Fulani suke wasa da bare bare, wallahi Bafulatani ko giyar wake yake sha, wallahi bai isa ya je ya tsaya takara a Maiduguri kuma ya ci zaɓe ba. Billahi lazi ba za su zaɓe shi ba. Saboda me yasa? Saboda ba ɗan ƙabilar su bane. Amma Hausawa su muku halacci, su muku komai, kuma ku zo ku ci amana su, ku yaudare su, ku musu wannan cin zalin. Wai har wannan mata take maganar wai su suka gaji saka babbar riga. Ku da kuke yawo tsirara, ina kuka gaji riga?
Ina kuka gaji babban riga? Masu yawo tsirara. Bafulatani da ya sai da shanunsa gara ya mutu da yunwa. Wai har kike cewa ku kuke sai da shanu? A gidan uwar wa Bafulatani ke iya sai da shanu ya maki yayi jinyar jikinsa ma, ko ya ma ciwo kansa ma, bale har ya sai babban riga ya saka, bale har ya sai babban riga ya saka? Don haka wannan kira ne ga al'ummar Hausawa su fahimta. Nan ake zuwa ake ce muna ai kabilanci muke, saboda mun ce cutar da al'ummar Hausa da ake, da goge tarihinsu, ɓata tarihinsu, da nuna babu su da ake yi, ba mu yadda da shi ba. Amma Fulanin suke fitowa suke kalubalanta. Ba kabilar da ke kalubalanta mu, take jifa mu da sharri da kage da kasafi, sai Fulani duk Najeriya. Amma kuma manyan su ba wani shege da baya cikin ƙungiyar Fulani, ƙungiyar su ta Fulani, babu shi. Duk wani babba da ka sani yana cikin ƙungiyar Fulani.